Malamin ya ci gaba da cewa ma mu'taqidim, mu 'yan Shi'a mun ƙudirce a zuciyarmu cewa اگر در بعضی آیات یا روایات اسلامی سخن از رؤیت پروردگار به میان آمده، منظور رؤیت با چشم دل و شهود باطن است. Saboda haka yake cewa idan aka ce akwai waɗansu ayoyi ko kuma waɗansu ruwayoyi na musulunci waɗanda suke magana dangane da kallon Allah ko kuma ganin Ubangiji Subhanahu ta'ala, to abin da ake nufi da shi shine cewa wannan kallon Ubangiji ne da idanun zuciya da kuma wani abu da za ka iya cewa da shi kashafi. Abin da ake nufi kenan. چرا که همیشه آیات قرآن یکدیگر رو تفسیر می‌کنند. Saboda ita ayoyin Ƙur'ani suna fassara ɗayansu da ɗaya ne, wannan ya fassara wancan, wancan ta fassara wannan. Saboda haka yake cewa القرآن يفسر بعضه بعضا. Shi Alƙur'ani haka yake, yana fassara ɓangarensa, shashi da shashi suna wato fassara juna ne. Wannan wani abu ne wanda yake mai muhimmanci. Shine yake cewa in jumle, wannan jumla ɗin da muke cewa القرآن يفسر بعضه بعضا, muke ce in jumle, yana cewa wannan jumla ɗin ma'arufas, sananniyar jumla ce. Wa از ابن عباس نقل شده است, kuma an ɗauko ta ne daga Abdullahi bin Abbas. ولی این معنی در نهج البلاغه از امیرالمؤمنین به شکل دیگری آمده است. Wannan abin da ya zo ma'anarsa a cikin wani ɓangare daban da wani yanayi daban ya zo a cikin Nahjul Balaga, inda Imam yake cewa innal kitaba yusaddiqu ba'dahu ba'da, cewa shi littafin yana ainihin gasganta wani ɓangare nasa da wani ɓangare nasa. Wannan za mu samu a cikin huɗuba ta 18 a cikin Nahjul Balaga. و در جای دیگر می‌فرماید و ینطق بعضه بعض و ینطق بعضه ببعض و یشهد بعضه على بعض. Wannan kuma shi ma yana faɗa cewa yana magana wani ɓangaren nasa da wani ɓangare, kuma wani ɓangare yana shaida akan ɗaya ɓangaren ne. Haka al'amuran Ƙur'ani yake tafiya. A cikin wannan ma za mu ga wannan bayanin nasa a cikin Nahjul Balaga huɗuba ta 103. To ashe kenan wannan itikadin namu itikadi ne da tabbatar bisa wannan dalilai ko kuma waɗannan dalilai da suke tabbatar da cewa waɗansu ayoyin da muke kallo ko kuma muke gani a cikin Alkur'ani, to akwai wasu ayoyin da suke fassara su. Kada mu ɗauki aya kurin da gundarinta sai mu ga cewa mun ɗauke ta mun ce, a ai ga dalilinmu na cewa za a ga Allah ta'ala. Wata aya da a cikin Alkur'ani take cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ja'a rabbuka ba yana nufin Allah subhanahu ta'ala zai zo shikenan ana kallon sa gashi kowa a gaban mutane a ranar kiyama, ba wannan ne ma'anar shi ba. Sai mu koma wata aya din wacce take fassara wannan aya din, shine ake cewa Qur'ani wani ɓangaren sai yana fassara wani ɓangare din. Wannan itiqadin kenan. اضافه بر این، علی علیه السلام در پاسخ کسی که از حضرتش پرسید. Bugu da ƙari kuma, a lokacin da wani ya zo ya tambayi Imamu Ali alaihi salam wani abu dangane da wannan tambaya, yake cewa ya amiral mu'minin, hal ra'aita rabbak? Yake cewa ya kai Imamu Ali, ya amiral mu'minin, shugaban mu'minai, shin kaga Ubangijinka wanda kake bautawa? To Imamu alaihi salam sai yake cewa a abudu ma la ara, a abudu ma la ara, shin zan ga wanda ban gani ba? Zan bautawa wanda ban gan shi ba? A a'budu ma la ara, zan bautawa wanda ban gan shi ba? Yake gaya wannan mutumin. To amma a nan me yake nufi da cewa zai bautawa wanda bai gan shi ba? Sepas afzud, daga wannan maganan sai ya ƙara da cewa la tudrikuhu al-uyun bi mushahadati al-ayan, walakin tudrikuhu al-qulub bi haqa'iq al-iman. Yake cewa amma fa al'uyun, wannan idanuwa, ba sa riskan Allah subhanahu wa ta'ala bi mushahadatil ayan, kallo wanda zaka ce na kuru-kuru, kamar inda zan ganka ka ganni, na ga wannan abu, na ga wancan abu, ba irin wannan ne ake cewa ana kallon Allah ba. Imam Ali sai ya togace a nan, Yace ba irin wannan kallon ba, walakin abin da yake hakika shine tudrikuhul qulubu, zuciya ce take kallon Allah, take kallon Ubangiji. Shi ma ta wani hanya? Bi haqa'iqil iman, ta hanyar haƙiƙanin imanin da mutum ya kudirce a zuciyarsa, to nan ne yake kallon Allah subhanahu ta'ala, ba kallo ne na idanuwa ba. Saboda haka kenan a cikin aƙidanmu ba a kallon Allah subhanahu ta'ala da idanuwa, waɗannan idanuwa ba haka ba ne. Wannan shine abin da yake tabbatar mana da cewa waɗannan dalilai da wannan ruwaya da Imamu Ali alaihi salam cewa shi ba zai bauta wa ubangijin da baya ganinsa ba. To shi wanda ya tambaye shi, ka ga rabbaka, ka ga Ubangijinka? Imam Ali ya ce, ya za in bauta wa wanda ban gan shi ba? Ya gan shi, amma wani irin gani? Gani ne na zuci ta hanyar haƙiƙanin imani, kashafi ne zaka ji kana cewa kana tare da Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan haƙiƙa, wannan shine reality na ganin Ubangiji, amma ba gani na ido ba. Saboda haka duk wanda suke magana ko kuma ayoyi da suke magana na ganin Allah subhanahu ta'ala, duk magana ce wacce take tabbatar da gani ne na imani. In ka samu yaƙini, to wannan ne za a cire wa mutum hijabi, za a yi masa mukashafa, za a ci zama sai zama da hanyar kashafi ne sai ka ga Allah subhanahu ta'ala, amma ba da idanuwa ake kallon Allah subhanahu ta'ala ba, saboda Ubangiji ba irin mu ba ne, ba shi da jiki, ba shi da siffofi irin namu na makhluqat. Duk wani abu wanda kaga ana kallon sa to jiki ne. Duk abin da za a ɗauki ido a duba shi, a kallon sa, a gan shi, to jiki ne. Allah ko ba jiki ba ne subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hakikanin aƙida ta Shi'a. Duk wani ɗan Shi'a a duniya, imaninmu da muka yi shine ba a kallon Allah, ba a ganin Ubangiji. Wannan aƙidar mu ce gaba ɗaya. Saboda haka malamai yake cewa mu mu'taqidin, mu 'yan Shi'a muna ɗauke da aƙidar cewa sifat makhluqat ro برای خدا قائل شدن از جمله اعتقاد به مکان و جهات و جسمیات و مشاهده و رؤیات. Waɗannan duk abubuwa ɗin da muke faɗa, duk mu aƙidanmu muna ɗauke da cewa siffofin ababen halitta a ɗora wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko mutum ya itikadin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da waɗannan siffofi na ababen halitta waɗanda suka haɗa da guri ko wani makani ko wani jiha da za a ce Allah yana da ita, ko kuma jiki ma gaba ɗayansa, ko kuma a kalli Allah da idanu a ce za a gan shi. Sai yake cewa muna da imanin cewa waɗannan gaba ɗayan sababi dur of todan az ma'arifatar khudawand wa alude shudan bi shirkas, wannan zai iya zama sababi na yin nisa daga Allah subhanahu ta'ala, nisa daga barin sanin waye Ubangiji. Wanda yake da wannan itikadin ya ba Allah siffofi irin na ababen halitta, to yana nema ya sanya kansa yayi nisa daga Allah, nisa daga sanin waye Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka kuma wannan zai iya sa shi ya cakuɗu ya kai ya zama ya ɗauki wani hanya ta sanya shirka tare da ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Are in برتر از همه ممکنات و صفات آنهاست و چیزی همانند او نمی باشد. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya fi dukkan wani abu, duk wani abu daga cikin mumkinat, ababen halitta, kowaye Ubangiji a sama yake. Ubangiji ba irin wannan tunanin za ka yi masa irin shigen ababen halitta ba, domin shi sama da dukkan ababen halitta yake subhanahu wata'ala. Saboda haka duk wani abu da za ka bashi na siffofi, to kar ka bashi siffofi irin siffofin ababen halitta, domin siffarsa subhanahu wata'ala a sama take da dukkan wani ababen halitta. Saboda haka wa cizi hamonan da u nami bosha, dukkan wani abu wanda yake kwatankwacin Ubangiji babu shi, babu shi. Laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi shay. Ubangiji da kansa yake faɗa mana cewa babu wani abu kwatankwacinsa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ita ce aƙidar mu, wannan ita ce itiƙadin mu cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba jiki ba ne shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba jiki ba ne. Babu yanda za a yi ka ɗauko wata sifa ta ababen halitta ka ɗora wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ababen halitta ne masu jiki. Ga dai ayoyin Ƙur'ani wanda suke tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci kake tunanin cewa kai wai zaka gan shi, to.
To kana nema ka ɗauki wata sifa ce ta makhluqat, ababen halitta, ka ɗora masa subhanahu wata'ala, domin shi ba a kallonsa ido, ba a ganinsa da idanu, ba a kallonsa da idanu. Gashi mun kawo dalilai da dama. Lokacin da Imam yake cewa kaifa a abudu rabban la arahu, a abudu rabban la arahu, duk waɗannan abubuwa ɗin cewa yaya za in bauta wa ubangijin da bana kallonsa? Shin zan bauta wa ubangijin da bana kallonsa? Ba yana nufin kallo na ido ba ne, ba yana nufin kallo na ido ba, yana nufin kallo na zuciya, kallo na zuci. Amma shi ma Imam Ali alaihi salam yake cewa bi haqa'iqil iman, kallon da ka yi shi ma imaninka in ka kai akwai wani Munzali da mutum yake kaiwa na imani, kusancinsa ga Allah subhanahu ta'ala, halwa ɗinsa da Allah, kusancin da yake nema ga Allah subhanahu ta'ala, ibadar da yake yi, ina abubuwan yana aikata abubuwan da Allah yake umarni, yana hannuwa daga abubuwan da Allah ya hana. To aga nan ana nan ana nan sai Ubangiji ya sanya masa wani abu na yaƙini a zuciyarsa, imaninsa ya ƙaru, imaninsa ya ƙaru, sai ya ga kamar yana kallon Ubangiji ne, kamar gashi a gabansa. To wannan ganin gani ne na zuciya wacce take cike da imani. Amma ka ce wai zaka ga Allah da idanu, wannan ba magana ce wacce take ta hakika ba. Mu 'yan Shi'a ba mu yadda da cewa za a ga Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka waɗansu mufassirai masu tafsiri waɗanda suke kawo waɗansu ayoyi suna ainihin fassarawa da cewa wai za a ga Allah a cikin, akwai wata aya da suke kafa misali da ita. Allah ta'ala yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Sai suka ce ai abin da Allah ya cewa waɗannan da suka yi ihsani a duniya, suka kyautata ayyuka a duniya, to lahum, waɗannan akwai gare su alhusna. Menene husna? Sai aka ce aljanna. Allah ta'ala zai ba su aljanna. Lillazina ahsanul husna, akwai aljanna Allah zai ba su. Sai malamai wa ziyada. To wa ziyadan nan malamai, waɗansu daga cikin malaman Ahlus sunna sai suka ɗauki wannan wa ziyada ɗin. Menene wa ziyada? Sai suka ce wai shine ru'yatullah fil janna. Wannan abin da suka faɗa, mu a shi'a ba mu yadda da wannan maganar ba. Ba mu yadda ko a aljanna ɗin za a ga Allah subhanahu wata'ala ba, domin Ubangiji ya riga ya kafa wannan al'amarin tun da ya kafa wa Annabi Musa alaihi salam hujja cewa ba zai gan shi ba. To wannan ganin ba wai gani na duniya ba, domin al'amari ne wanda yake a cikin Alkur'ani Allah ya kawo wannan lan tarani. Lan, malaman larabci sun kawo wannan magana kamar da na mana bayani. Lan yana nufin har abada, never ever, har abada. Wannan abadiyya ɗin kuwa zai kasance yanzu, zai kasance gobe, ilal abad, har abadan abidin. Ba za ka ga Allah ba, ba kuma ainihin za ka ci akwai wani rana ko da ka shiga aljanna Allah subhanahu ta'ala ya saka a cikin ni'ima, kana cikin wannan hali, to Ubangiji ba kallon sa za ka yi ba. Ba a kallon Ubangiji, sabanin itikadin waɗansu daga cikin musulmi. Mu yan Shi'a ba mu yarda da wannan itikadin ba. Itikadin mu shine ba a ganin Ubangiji. Mun yi imani da shi subhanahu wata'ala, amma ba lallai saboda mun yi imani da shi za mu kafa hujja kuma wai lallai sai mun gan shi da ido ba. A'a, mu ba irin Bani Isra'ila masu cewa arinallaha jaharatan, wai sai an nuna musu Ubangiji a fili tukun kafin su imani. Mu mun imani da Allah, ba kuma za mu yi itikadi cewa za mu gan shi ba. Mu mun itikadin wa shine ba za a gan shi ba. Dalilin mu kuma gashi nan ayan Qur'ani da muka karanto da kuma ainihin ruwayoyi hadisi na maganganu na magabatan mu, ga abin da Imam Ali alaihi salam ya bayani. Ana kallon Allah ne da zuciya, ba a kallon Ubangiji subhanahu wata'ala da idanuwa. Wannan ita ce aqidar mu yan Shi'a baki ɗaya. Saboda haka dukkan wani ɗan Shi'a, yaro da babba, mace da namiji, idan da ba su san wannan ba ko sun je islamiyoyin nan da ake da su an gaggaya musu wasu abubuwa da suka ji cewa wai za su ga Allah, za a ga Ubangiji, to ku gaya wa kowa daga yau, dukkan ɗan Shi'a a duniya ba mu yadda da za a ga Allah subhanahu ta'ala ba. Dalilin mu ko shine duk abin da aka ce za a gan shi da ido, to ina da guri kenan, akwai gurin da yake, ina da wata jiha da zaka nuna ga jihan, ga gurin da jihan da yake, yana da wani shakali, wani sura kenan, yana da wani kala kenan. To waɗannan siffofin kuwa duk na makhluk, ababen halitta ne. Shi ko Allah ba abin halitta ba ne. Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un Wannan ma kurin ya isa kafa hujja. In ma muka tura sauran ayoyi, ga kuma ya gaya Annabi Musa ba za a taɓa ganin sa ba. To waɗannan suna daga cikin hujjojinmu. Allah ba jiki ba ne, kuma Allah ba a kallonsa ba, kuma za a gan shi ba har abada, sai dai da zuci. Wannan kuma imani ne yake sawa mutum zai feeling, zai ji cewa kamar yana kallon Allah subhanahu ta'ala ne. Kana bautan Ubangiji ka annaka tarahu, wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan cewa kai kana wannan imani ne yanka kai, sai ka kana bautan Allah kamar kana kallonsa. Shi ma wannan hadisin ai cewa kamar kana kallonsa, ba yana nufin kana kallonsa ba ne. Saboda haka wannan yana nuna cewa zuciya ita ce wacce za ka iya juwa imaninka in ya kai wani guri, za ka ga cewa kana ji kamar kana kallon Ubangiji, amma ba wai da ido kake kallonsa ba. Ba a ganin Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce aqidar Shi'a, kuma akan ta muka ginu, kuma akan ta za mu mutu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.